Ɗaukaka da wani suna da wata mallaka, yadda ka san ka samu wani abu mai saiwa ka cire shi haisarwa, mutuwa ta gama masa wannan, shikenan an gama. Kuma ga ta ba a musunta, ana cewa ne ya mutu dama shikenan, sai dai ka haƙura, sai dai ka haƙura, ya ta tabbata. Mai hankali ba zai wato karkata gare ta ba, saboda ba ta da alkawari, ba ta da alkawari. In ka kuma sannan an yi mutane iri-iri. Kaga ƙaruna da ya tumbatsa ya dinga nuna wa Allah shi ya isa. Dukiyar ma ce inna ma utitu ala ilmin indi, amma da Allah ya tashi sai halaka shi. Kasabna bihi wa bidarihi al-ard, da shi da dukiyar aka sa ƙasa ta haɗe su gaba ɗaya. Sai Allah ce ma kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillahi wa ma kana min al-muntasirina. Ba shi da za a taimake shi a gurin Allah su karɓe shi, ba shi wanda za a taimaka. Ya ce shi ƙaruna bai sani ba me aka masa, me ƙaruna ya mallaka. Ma inna mafatiha latanu bil usbati ulil quwwa. Amma duk da wannan ya ce bai san an yi wa mutane dukiya ta fita sa ba, da rai da lafiya da komai da kuɗi. Ƙaruna watakila sai dai zama mai riƙe musu jaka. To ashe ka san wannan wani irin wuri ne. Allah ji kan malam gana, wata ran muna da shi kamun wayansu baituka da na haddace su kuma yanzu wataƙila na manta. Ce zamanin Annabi Shu'aibu alayhi salam, wata ta fito da gatarinta za ta yi sassaƙa, ta sassaƙo sassaƙi. Suka haɗu da wani ya ce wancan ina za ki? Ta ce za mu shiga gona mu sassaƙo saƙe-saƙe, yara ne ƙanana suke mutuwa 'yan shekara 400. Eh, 'yan shekara, yara ƙanana 'yan shekara su suke ta mutuwa yanzu. Za mu sassaƙo magani a jiƙa a basu, cutar ke damun su ta rabu da su. To kaga duniya wadda da can alkama kamar ƙwan jimina take, ba ƙwan agwagwa ba, ba ƙwan zabuwa ba, ƙwan jimina, ai ka sani. Wa lokacin Annabi Adamu alaihi ya sauko duniya, Jibrilu ya kawo masa alkama, aka ce shi aka sa shi ya shuka, ya kuma noma ta, yi mata ban ruwa, ta fito har ya yanke, aka gyara ta, ya niƙa ta, aka je wuta aka ɗauko jahannama, aka ɗauko ƙwayar wuta. Jibril ya zo aka yi mata wanki 70, aka ba shi, ce ga shi nan haɗa, ka ɗebo gishiri daga aljanna, aka ba shi dai gama ya watsar da shi. Shine zake ta ɗebo irin kanto ɗin nan, wannan gishirin balma. Sai ya gurasa, sai ce masa kuma azumi kake, sai rana ta faɗi sannan za ka yi buɗe baki. Wuni ɗaya, wannan wunin ya hota uku a yanzu, ya hota uku. To haka ake rage komai, ake rage ta. To yanzu me ya rage mana ma da za mu tsinta, da babu cikakkiyar lafiya, babu abubuwa. Mutum ya kwan 40 bai shiga ban ɗaki ba, bai bawali bai bayan gari ba, ya ci isha, lafiyarsa ƙalau, lafiyarsa ƙalau. Yanzu ko na za su je Badar, annabar sai na sallah ai, aka kama yaro na Ƙuraishawa, sabai suka kama shi, suka ce sun kai suna shi, ai suna da yawa. Suka faɗa, aka ɗauki bulala aka take shi ba da gaskiya. Ya ce ba su da yawa, ba su kai su 100 ba. Sai hankali ya kwanta. Sai da annabi alaihi salam ya idar, sai ce ya faɗa muku gaskiya saboda ba ku san wahala kuka dake shi, kuma ya faɗa muku ƙarya kuka ji daɗi, kuka saki jiki. Wancan abin da ya faɗa shine gaskiya. Kuma a nan ya gaya muku cewa ba su da yawa ku ji daɗi, ba hikima ba ce, babu nasara a ciki. Sai ce samari, faɗa min raƙumin da suke sokewa.
Sai ce 10, ya ce su 1000 ne. Shi kenan. Su kawo kowane raƙumi ɗaya mutum nawa ne? Mutum 100. Ya zauna kawai su cinye shi lokaci ɗaya. Cinye shi. Ko al-Imam al-Auza'i shi kaɗai in zai ci rago guda biyu ake gasa masa. Zai zauna ya cinye shi tas, ka masa tulu ya shanye. Tashi tafi sa. Tashi da shi, ƙwarai biyu yake ci. Yana cikin ulama'ul mujtahidun. Eh, to kaga duniya an yi mutane sun yi lafiya sun yi komai. Kaga yanda ake. Annabi Sulaimanu alayhi salam mata 100 ya ce a dare ɗaya sai ya sadu da su, ko koce sai ta ciki. Kuma ko ne sai hau doki ya tafi jihadi. Amma saboda hasanatul abrari sayyi'atul muqarrabina bai ce insha Allah ba, sai da ya sadu da su ɗarin gaba ɗaya. Ɗaya ce kawai ta samu cikin kuma, amma wannan kan sai da ya cika. To ka tabbatar mutane da lafiyayyu ne, ƙarfafa ne, sarkata sarkata ne. Ga tsawon rai, ga cikakkiyar lafiya, ga kuma abinci, ga wadata komai. To yanzu duniya mai ta rage, mai rage? Babu. Babu. Mulkin ma meye yanzu a cikinsa? Ba irin na da ba. Mulki na isa in yayi ya yiwu. Yanzu ko ana wannan ƙasa na sharri, waccan na sharri. Mutum yana mulki yana jin tsoro yayi wani abun da zai daidai da ƙasarsa, in ya gama yana sauka sai a zo a ce bai daidai ba, a kafa masa wani kwamiti a cutatar da shi. Saboda haka yana ji yana gina dinga cutar ƙasa sai kasa yin wani abu, saboda sharrin ya mamaye ta. Masu sharrin su ne suke da ragamar duniya gaba ɗaya a hannu. Lokacin da Annabi alaihi salam ya ce sahabbai su tafi Habasha gurin Najashi, ai irin wannan zamanin ba irin wannan zamanin ba ne. Wancan zamanin mutane ne, sarkin yana iya baka mafaka, political asylum, kuma ka zauna. Amma a yanzu in ka je aka baka, sai a haɗa baki, sai ka saki jiki su kamo ka su ba su. Ina mutane? Kuma yanzu dokoki ake yi, ƙasa ta yi doka a ƙasar, a sa hannu cewa in ɗan ƙasar ta yi wani abu, wata ƙasa za ta iya zuwa ta kama shi tafi da shi, kuma ta yi masa hukunci irin na wancan. Daman babu ƙauna, ba ɗanta ba ne, ba tausayi, haka ake. Kaga duk rigimar da ake a Hong Kong, doka suke so su yi a kan duk ɗan Hong Kong, China za ta iya kama ta kai shi China ta yi masa hukuncin China. Ƙasar suna ta zanga-zanga ma haka suka haƙura. To kaga duniya yanzu bai meye daɗin ta ciki? Ba kwanciyar hankali a cikin ta gaba ɗaya. Ba wanda zai bugi ƙirji yi wani abu na taimakon wani. Babu. Allah ya sauke mana.
Na ce kamar sauran lokaci da an kwanta a tashi da rana ta fito nan.